من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A shehinanmu da malamanmu da yan almajirai da zakirai, sha'irai, madirai da ƙungiyarmu na agaji da yan makarantu da waɗanda muke tare da su a wannan ƙofa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Alhamis ne, in Allah yarda, 27 ga watan Rabiul Awwal. Hijiran shugaba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 12 ga watan Oktoba, wata 10, miladar aihuwa Annabi Isa ɗan na Maryam shekaru 2023. Muna roƙon Allah ba mu dacewa. Mun dawo kan karatun na littafin Sahihul Bukhari a mujalladinsa na uku a juzi'i na 5 a shafi na 177 a cikin kitabu tafsiri. Muna na cikin Suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi a kan babi na huɗu. Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, yana faɗa kan wannan babi na huɗu kuma kan hadisi na 4577, yana cewa: babun yusikumullahu fi auladikum. Wannan babi zai bayani akan wasici da Allah ya yi. Idan malaman tafsiri suka ce, idan aka ce Allah ya yi wasici, ba irin namu ne na mutane, mutum ya zo zai mutu ya ce kaza kaza kaza. A wato umarni mai ƙarfi shine ma'anan wasici a ɓangaren Ubangiji. Allah na ba ku umarni, umarni mai ƙarfi, domin abubuwa biyu suna da mahimmanci kuma suna kama zuciya aini. Harkan kuɗi yana kama zuciya, harka ya shafi na mace, na mata, shi ma yana kama zuciya. To wannan abubuwa biyu Allah sai ɗauki nauyin shi da kansa zai yi bayanin yadda abubuwan suke a cikin Alkur'ani, kuma manzo Allah ɓangaren da Allah ya bari bai karasa bai zo ya karasa. To shine nan za a yi magana akan idan mutum yana da rai sai ya rasu ya koma ga Allah, to abubuwan da ya bari yaya zai kasance, na wane ne? Wannan mutum yana da uwa, yana da uba, su ma uwa da uba ɗin su ma suna da nasu dangi. Sannan shi a kan kansa yana da 'ya'ya, sannan har yanzu yana da 'yan uwa, imma 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya, amma dai 'yan uwansa ne. Kuma yana da maƙotansa da sauran abubuwan da suka yi kama da wannan. To idan mutum ya rasu ya bar dukiya, wannan dukiyar nawa ne ne? To shine Allah da kansa ya ɗauki nauyin wayannan bayani, ya fitar da ashabul fara'idi a cikin wayannan ayoyi guda uku, dukkansu kuma a cikin Suratul Nisa. Da wannan ayar da wadda take biye mata, sai aya ta ƙarshe wadda ta yi magana kan gado. Wayannan ayoyi guda uku a duk Ƙur'ani ba ayar da ta yi maganan gado sai su uku, kuma dukkansu suna nan cikin Suratul Nisa. Akwai inda mutum zai rasu dukiyarsa, mutum da ya zo ya tsaya ya kwashe dukiyar gaba ɗaya. Akwai inda za a raba biyu a ɗauki ɗaya, akwai inda za a raba uku a ɗauki ɗaya, akwai inda za a raba huɗu a ɗauki ɗaya, akwai inda za a raba shida a ɗauki ɗaya, akwai inda za a raba takwas a ɗauki ɗaya. Malamai kuma sun ƙara, akwai inda za a raba 12, akwai 14. Wannan su ne ashabul fara'idi da malaman gado suke magana a kansu.
Amma wayannan ayoyi da za mu karanta da wannan da ta gabata ba za ta taɓo wancan guda biyu na ƙarshe ba, amma za ta taɓo waɗannan ɗin da aka yi bayani. To shine Imamul Buhari sai ya kawo hadisi a babi, ya dai kawo aya cewa yusikumullahu fi auladikum. To yusikum, sai ayan ya je can zai ƙara sai ce wasiyatan minallahi, ay yusikum wasiyatan. Wannan ita ta je tana sabci wancan jumla da take ƙarshen aya. Allah yana muku wasici, wasici mai girma. Allah shine ma'ana wannan aya, yusikumullahu. To sai ce fi auladikum, a cikin yaya. Ku duba balaga irin na Alqur'ani, balaga irin na Alqur'ani. Idan namiji ne sai a ce Ibnu da Larabci, idan mace ce sai a ce bintu, amma nan sai ce aulad. Aulad jami'i ne, mufradinsa waladu, jam'in su aulad, cikin yaya. Ashe shi waladu yana kama namiji, yana kama mace. Shi yasa ba wanda zai ce mata ba za su yi gado ba, zai yi ba. Kuma ba wanda zai ce a matan ne kuma za su yi gado, maza ba za su yi ba. Duk gaba ɗaya in dai 'ya'yan mutum ne maza da mata, wannan kalma na aulad ita duk ta kalle su. Sannan Allah sai ba da wani ƙa'ida na musamman. Akwai namiji a cikin yaya, akwai mace. Ita mace in tana gidan wani, nauyinta na kan mijinta. Amma shi wannan namiji a gidan an bar shi, an bar mishi ƙannansa, ko an bar mishi yayunsa, ko an bar mishi matan uba, nauyi zai masa yawa. To shine sai Allah ya adalci, to a raba biyu, shi namiji ya ɗauki rabo biyu, mace ta ɗauki rabo guda ɗaya. Shine ma'anan lizzakari mislu hazzil unsayayn. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Wannan in mutum ya mutu ya bar ɗansa guda ɗaya, ya bar mata guda biyu, to an tashi za a yi rabon gado sai a raba kashi huɗu. Ba kashi uku ba, kashi huɗu za a yi. Sai a ce ina ya ɗa namiji? Ce gani. A ce ɗauki wannan da wannan, biyu kenan. Sai ka ɗauki biyun. Ina wance? Ɗauki ɗaya, ke ɗauki ɗaya. Da zaran kun raba uku, gadon shi ya shiga cikin nasu. An fahimta? Hudu za a raba, shi ya ɗiba rabo biyu, su su ɗauki ɗai ɗai. Amma aka raba uku, ba shakka sun ƙware shi. Su su ɗauki ɗaya, shi ma ya ɗauki ɗaya, wannan ma da ba zai yi ba, sai dai huɗu. Ya ɗiba biyu, su ɗauki ɗai ɗai. Shi ne lizzakar mislu hazzul unsayayn. To sai Qur'ani ya ce fa in kunna nisa'an fawqa isnataini falahunna sulusa ma tarak. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya mata, ‘ya'ya matan nan kuma sun ɗoru a kan biyu, shine fawqa isnataini falahunna sulusa. Sai a kasa dukiyan kashi ɗaya, biyu, uku, sai su ɗauki kashi biyu, biyun uku. Shine Bature ke kira two third, 2 over 3, two third. To shine za a ba su, falahunna sulusa ma tarak. To sai aka ce mace ɗaya ne ba, wa in kana wahidatan falaha nisf. In kuma mace ce ƙwaya ɗaya, to za a raba dukiyan kashi biyu, ta ɗau ɗaya. Ita mace ba ta ɗiban dukiya gaba ɗaya, saɓani idan ɗa namiji ne shi kaɗai. Ɗa namiji shi kaɗai yana iya zuwa ya gaji dukiya gaba ɗaya, amma mace ce sai dai a raba kashi biyu a ba ta ɗaya. Shine ma'ana wa in kana wahidatun falaha nisf. To yanzu mutum ne ya mutu sai bar iyayensa, iyayensa ne za su yi gado. Fali abuwaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. To su sa raba dukiyan kashi shida, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Za ce ina uba? Ya ce gani, ce ɗauki ɗaya. Ina uwa? Ta ce gani, ɗauki ɗaya. Uba sudusi, uwa sudusi. Li abuwaihi li kulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka, amma da sharadi in kana lahu walad. To amma bai da ɗa fa, fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abuwahu fali ummihi sulusu. Yanzu bai da ɗa namiji ko mace a sama ko a ƙasa babu, amma iyaye za su yi gado, amma ya bar uwa ya bar uba. To abin da zai faru, fali ummihi as-sulusu, sai a kashe dukiyan kashi ɗaya, biyu, uku.
Bar uwa da uba, za a ce ina uwa, ta ce gani, a ce ɗauki ɗaya. Ƙur'ani sai ya shiru. To na uba fa? Shi ne sai ka koma baya ka ɗauko wancan jumla, sai ka zo da ita nan, sai ka fasarta. Jumlan ita ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Namiji zai ɗiba rabo biyu, mace da ɗauki ɗaya. To an kasa kashi uku, ta ɗau ɗaya, saura kashi nawa?
Biyu.
Ce ina uba, zo ka kwashe wannan, nashi ne. Wannan haka ƙa'ida yake. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. In kuma yana da yan uwa, uwa dai za ta ɗauki shida, uba ma zai ɗauki shida, haka ƙa'idan yake. To saboda haka wannan duka ana magana a cikin ayan farko kenan da ake magana. To sai nan sai Allah yake ce mana a cikin 'ya'yan da kuka haifa da iyayenku, ba ku san wane ne ma zai fi zama mai amfani a gare ku ba. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Wane ne zai zama ya fi amfanar da ku, ba za ku sani ba, uwan ne ko uban ne ko 'ya'yan ne ko kuma a'a, ba ma su ba ne, wani dangi ne a can shine wanda zai amfanar. Ba ma duka wannan fa, in ji Allah, min ba'di wasiyatin, bayan an yi wasici, bayan an biya bashi, an ba da bashi, an yi abin nan, an biya kuma wasici. Wasici malamai sun da junan sani. Akwai malaman da suka ɗauki hadisin Nu'man bin Bashir, wannan shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, cewa wani ya zo ya ga wa Rasulullahi akan ga ɗana na bashi kaza, ya Rasulullahi, ka zo kai shaida. Annabi ya ce ‘ya'yan naka kowa ka bashi ko ɗa ɗaya kurin ka bashi? Ya ce a ɗa ɗaya ne. Ya ce a ba ruwana, ni ba zan zo in shaida kan zalunci ba. To da wannan na ga idan mutum ya tattari dukiyarsa ko ya ka ɗauki wani abu muhimmi, yana da gidaje biyu daga cikin gidajensa, ko yana da motoci biyu daga cikin motocinsa, ko yana da gona biyu daga cikin gonakinsa, sai ya ɗauki ɗaya sai ya ba babban ɗansa. Kuma wannan gonar ko wannan gidan, in an kasa abin da ya mallaka, wannan ya iya ɗaukan sulusi. Na kasa kuɗinsa gaba ɗaya, wannan zai iya ɗaukan one third, ɗaya a bisa uku. To musulunci, wasu malamai sun ce ya halatta, wasu ma suka ce bai halatta ba. Saboda a wannan wani ya zo ya ce manzon Allah ya yi wasici da dukiyarsa, manzon gaba ɗaya. Annabi ya ce a rage ne, ya ce rabi, a rage ne, ya ce sulusi. Annabi ya ce as-sulusu, as-sulusu kasiru, sulusi yana da yawa. Wato shi annabi da son sa ne a rage. To wasu malaman su suna ɗaukar lissafi daga gidan huɗu ne, biyar, shida ya sama, amma abin da ya ƙasa da wannan ba su ɗaukar lissafi. Amma a fiƙihun na Malikiya an yadda a ba da sulusi a fiƙihun Malikiya. Shi kuma Imamu Malik akwai dalilinsa na tafiya akan wannan matsala ɗin. To ala ayyi halin, yan uwa musulmai, Allah sai fara gabatar da wasici, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw daini, tusuna biha aw daini. Wannan wasici din sai aka gabatar da ita akan dainu, amma practically ba haka abin yake ba. Wato theoretically an gabatar da wasici akan bashi, amma wajen aiki kuma practically bashi ake gabatarwa akan wasici. Me sirri? Sirrin shine akwai mutumin da yake da kunya, wannan maƙwabci na ne, sai ce wane, in na rasu, kaga wannan mashin nawa da nake hawa, na baka. Malamin mu ya iso, man Dan Juma Amiru, akramakallahu, marhaba, ahlan wa sahlan, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, ga sharifi kuma jika Annabi Muhammadu, duk muna muku barka da zuwa. Majalisi yayi albarka ke, ana maulidin Annabi, ga jika Annabi kuma ya iso. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, mutum ne ya ce wa wani makwabcinsa ko wani ɗan uwa ko wani dangi ne, ya ce na rasu, mashin nan nawa na baka. Haka ya rasu. Ko kuma ya gaya wa yayansa ne, idan na rasu ku ɗauki mashin na ku ba wani makwabcina. Haka yi wannan wasici. To kuma sai ya rasu. Shi wannan mutum kuma yana daga cikin ahalin muru'a, masu kamewa, masu kunya har abada.
Ba zai zo ya ce musu, "Wani fa ya ce ya rasu, mashin nan ya bani," ba zai taɓa faɗa ba. Ba zai taɓa faɗa ba saboda kunyarsa. To tun da ba zai faɗa ba, shine Allah ya ce, to ku magada kan ku yi komi ku tambaya, ya yi wasici, ku ku faɗa. Eh, lalle ko babanmu ya yi wasici saboda kiyaye mutuncin wancan mutum. Ba ma idan mutum yana bin bashi, yaro zai zo ce, "Ina bin baban ku bashi kaza," zai iya faɗa. Amma banda irin abin da aka yi wasici. To shine sai Qur'ani ya fara gabatar da wasici din akan abin da yake ya shafi abin da za a bayar na bashi. To ala ayyi halin dai, wasiyatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. To ne Imam Bukhari zai kawo hadisi a ƙarƙashin babi, wanda shine zai zama kamar a musabbabi na wannan hadisin, wato kaman a ce daga cikin asbabun nuzul. A cikin sahabban Annabi akwai masu arziki irin su Sayyidina Abdurrahman bin Aufin, irin su Sayyidina Usman bin Affana, irin su Sayyidina Mu'az bin Jabalin, irin su Sayyidina Jabir bin Abdullahi daga ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. To shine ake so za a kawo mana hadisi a wannan babi. Sai Imam Bukhari ya ce, حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني ابن المنكدر عن جابر رضي الله عنه، قال تعالى عنه قال: آتاني النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر في بني سلمة ماشيين، فوجدني النبي صلى الله عليه وسلم لا أعقل، فدعا بماء فوضع منه، ثم رش علي فأفقت، فقلت: ما تأمرني أن أصنع في مالي يا رسول الله؟ فنزلت: يوصيكم الله في أولادكم. Wannan hadisin Imamu na Buhari ya same shi wajen malaminsa Ibrahim dan Musa Alfarra'u, wanda muka yi bayanin sannan kwanaki, daga malaminsa Hishamu dan Yusuf, shine haddasna Hishamu bin Yusuf an ibn Jurayj, cewa Abdul Malik dan Abdul Aziz shine Ibn Jurayj, wanda a ina ne muka yi maganarsa muka da jaddada, wanda ya shi yana ganin mutuwa ya auri mata fiye da 60. Auren mutuwa. To shi kuma auren mutuwa a yau ma sai kai aure yau sai wuce. Wato auren mutuwa a fikihu na malamai almazahibu al'arba'a an haramta dukkansu. Kama ba'alin 'yan Shi'a su sun halatta, cewa ya halatta. Su kuma hujjansu babba da suke bayarwa na halaccin shine da mutum ya je ya yi zina da ya auren mutuwa fa. Da ka je ka yi zina da ka yi auren mutuwa, aure ne na garabi na ɗan lokaci. To, wanne ne ya fi? To gaskiya za a yi tawili a bisa tawili. To da mutum je zinan kuma ya aure, ai kaga ko malamin mazahibin ma sun ce akwai inda yake halatta, sun faɗa. Suka ce mutum ya tafi wani ƙasa, ka je kaman kai ba ɗan Nigeria ne, amma sai ka je kaman Niger. Alhamdulillah, malamin ya zo, shi ma ɗan Juma Amiru, muna mishi barka da zuwa. Alhamdulillah, Sharifi kan tun da zo muke tare da Sharifi jikan Annabi Muhammad. To jama'a, kuna ji ko? Su malaman mu suka ce, masu mazahibun nan al'arba'a duk bakin su ya haɗu, cewa idan ka je wani ƙasa wanda kai ka bar matanka nan, ka tafi wani ƙasa, ba za ka iya ɗaukan ta ka tafi da ita ba, abin da zama maka da nauyi. Kuma da ka je karatu, let's say ka je London ne, ko ka je Paris, ko ka je America, ko ka je India, ko ka je wani kamar Dubai, karatu ya kai ka, ka bar matanka a gida. Kai ko ba za ka iya zama ka yi shekara 4n da za ka yi kana karatu ba tare da ya mace ba, ko shekara 3, ko shekara 2. To malamai sun jazanta, suka ce a can sai ka nemi wata baturiya, sai ku shirya ku yi aure. In kuka yi aure, to lokacin da ka tashi za ka bar ƙasan, shi ke na aure ya ƙare. Amma kuna tare da ita can, matanka ne. Dukkan wayannan masu mazahibu ba wanda ya saba. Da dukkansu ba wanda ya saba. Domin Sun ce da ƙyale kan ka je ka yi zinan, gwamma ka yi wannan auren mutu'a. To amma dai a fiƙihun mu na Malikiya an riga an haramta wannan ala ayyi hali. To amma shi wannan malami Abdul Malik dan Abdul Azizu yana ganin halaccin yin mutu'a. Kuma malami ne wanda ko ka kyala da baya ka san malami ne, mahaddacin Qur'ani, masanin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A shekara azumi yake yi, shekara azumi yake yi, ba sai dai ranar sallah babba da ranar sallah karama, saboda sabon ibada ga yawan nafilfili. To amma shi ya ga halaccin yin mutu'a. To ba za a kushe shi ba, ba za a kushe shi ba saboda matafiyarsa. Allah dai ya yafe mana baki ɗaya. To ala ayyi halin, shi wannan malami a babba ne a zamanin shi, shine Ibnu Jurayji. To ya ba su labari, akbarahu, ya ba su labari, ya ce akbarni Ibnu Munkadiru, dan Munkadiru ya ban labari. Shi kuma Ibnu Munkadiru tabi'i ne, malamin su Imamu Malik ne. Shi yasa Imamu Malik ya tasirantu da ƙaunar Annabi Muhammad. Saboda wannan malamin ƙauna da yake wa Sayyidina Rasulullahi, an ce abin ya isa. Shi a rayuwarsa an ce ba yadda za a yi bakin sannan ka ji ya ce Muhammadu, ba zai taɓa yiwa ba. A ina, sai dai shugaba sallallahu alaihi wasallam ko sayyidul khalqi abin da, amma ka ji ya ce Muhammadu, to ba shi ba ne. Idan kuma aka yi rashin dace, wani saboda rashin sanin Muhammadu ya faɗi Muhammadu, to suma yake, suma yake. Wani sa'in ya faɗi ya suma yana birgima, daga nan sai ya kai kamar wajen masallacin nan, saboda girmama sunan Annabi Muhammad. Malaman mu sun tafi akan idan za ka iya, har in za ka iya, to kar ka ambaci sunan shugaba sai kana da alwala, in har za ka iya, domin su magabata da haka suka tafi, kuma da haka Allah ya taimake su. To saboda haka har in za ka iya, kar ka ambaci sunan shugaba sai kana da alwala. Gwargwadon girmama ka da shugaba, gwargwadon sanin ka da shugaba, gwargwadon abin da kake samu a wajen Allah. Kowa akwai yadda yake sanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi da 'ya'yan gidansa. To shi yasa shi Muhammadu dan Munkadir narkakken masoyi ne. To Muhammadu dan Munkadiru ya samu hadisin ne a wajen malaminsa, shine Jabiru dan Abdullahi Lansari. Shi kuma sahabin Annabi ne, kuma shi ma kuma narkakke ne a cikin ƙaunar shi da soyayyar shi da Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Saboda haka Allah ba mu albarkacin su. To me hadisin ne? Ga yadda hadisin yake. Shi Jabir dan Abdullahi, Allah sai ya jarrabe shi da ciwo, ya yi ciwo, ana ganin zai mutu. A cikin kyawawan halaye irin na Annabi, sai samu labarin Jabir bai da lafiya, sai ya ce, "Ku zo mu je mu gaishe shi." To ba ma musulmi ba, Annabi na tafiya ya gaishe su, Yahudawa kenan, to ina kuma musulmi? To shi ne aka ce, "Ya Rasulullahi, wajen ba akwai nisa, sai da abin hawa." Ya ce, "Ai ba makawa. Ba dai da tafiyan kafa yana isa wajen ba?" Aka ce yana isa. Ya ce, "To ku zo mu je." Shine nan yake faɗa shi Jabiru, ga abin da yake cewa: Adani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya zo ya gaishe ni, wa Abu Bakar, da Sayyidina Abubakar Siddiqul Akbari, da sauran waɗanda suka biyo su. A lokacin shi Jabiru fi Bani Salimata, yana can wajen Banu Salma, mashiyaini, Abubakar da manzon Allah da kafa suke tafiya, ba su hau abin hawa ba, dangane da cewa wajen akwai nisa, amma da kafa suke tafiya. To shi kenan, fa wajadani, manzon Allah da ya zo sai ya same ni, Annabi sallallahu alaihi wasallam, la a'qilu, na riga na suma, ba na gane komai. Kuma gashi ya zo ya gaishe, amma na suma, ba na sanin mai zuwa da mai tafiya. To wasu su ma wasu har sun fara kuka, suna ga wannan bawan Allah ba zai tashi ba. Amma sai ga manzon Allah ya zo, da yake da sauran kwana. To ya zo ga haka, nan da nan manzon Allah sai ya ce a kawo mishi ruwa. Shine ma'anan fada'a bima'in. Ya ce a kawo mun ruwa mai tsarki, zan yi alwala. Fatawadda'a, manzon Allah sai ya alwala minhu, daga wannan ruwan. Amma aka kawo wani daro, yana wanke hannu yana zuba cikin daro, ya kurkure bakinsa ya zuba cikin daro, Ya sheƙa ya tace a cikin daro, ya wanke kafansa, duk abin da ya je ruwan yana zuba a cikin daro. Da aka kawo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke wayannan gabobin alwala. Summa rasha alayya, manzon Allah sai ya ɗauki wannan daro wanda ruwan ne yake ciki, to sai ya sa hannunsa sai ya ringa yayyafa masa, yayyafa yake, yana yayyafa wa shi Jabiru ɗan Abdullahi Lansari. To ba shi kenan ba, kaman ka san a yi wa mutum allura, sai ga shi ya tashi birgil kaman bai taɓa yin ciwo ba rayuwarsa. Wannan yayyafi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun ga ai ku dubi wannan jumla, summa rasha alayya, ya yayyafa mun, ya ce fa afaqatu, sai na farka daga suma. Dama na riga na suma, sai aka ce wannan suman arzikin Annabi an fasa, in tashi kurin, sai na tashi, sai na farfado. Da jama'a, Sahihul Buhari muke karantawa, wanda bai san Annabi bai san Annabi Muhammad. Idan a wajen maulidi malaman suna karanta hikayoyi ba sa kawo abin nan, to yau gashi mun zo cikin Sahihul Buhari, kun ji da kunnan ku karara, ga isnadi tiran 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 har ya zo sauka kan Jabir dan Abdullahi Lansari. Ana neman albarka da farko ba ma wai da Annabi ba tukuna, a'a, da ruwan da Annabi ya taba, ruwa da Annabi ya taba, wannan ruwan ya samu albarka. Gashi an zuba wa Jabiru, Jabiru ya farka, da ya suma amma ya farka. To irin wannan kuma ka koma ka yi bincike a cikin littattafan hadisai akan hikayoyi na Maulana Rasulullahi, ya yi alwala, ruwan alwalan nashi na a zuba wanda da a zuba ya farfado ba za su lissafo. Ko sahabin nan ma da ya faɗi wanda aini ya so, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan alwalan ne. A gona ma gona ba ta yin yabanya mai kyau, aka zo aka gaya wa manzon Allah, ya yi alwala ya ba da ruwan, ya caji a zuba a gona, gona ta zama tana ba da yabanya mai kyau. Rijiya ma da bai kawo ruwa, aka gaya wa manzon Allah, ya yi alwala ya ce a je a zuba a cikin rijiya, take ba da ruwa mai daɗi mai kyau, wanda da rijiyar ta nemi ta kafe, amma daga ran da aka zuba wannan ruwa da ya shafi jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga wannan rijiyar ya kawo ruwa, da kuma sauran abubuwa da ba za su lissafu ba. Bishiyoyi da ba sa yin 'ya'ya, a je a zuba ruwan alwalan manzo Allah su ringa yin 'ya'ya da sauransu, wannan duk ba za su lissafu ba. Ba shi ne Musailamatul Kazzabu da rashin albarka, wai shi ma zai yi mu'jiza irin na Annabi. Eh, ya samu wata dattijuwa rijiyarta baya kawo ruwa. Annabi ya taɓa yin wani mu'jiza? Ka ce ya taɓa yin alwala bayan jan zuba rijiyar. Wai shi ne shi ma ya alwala, ya kurkura bakin shi ya zuba. Tun da aka ja ka zuba rijiyar, har yau rijiyar yana kafe. Dattijuwa ta ce ban yadda ba. In dai ba za a damu da ɗan wanda nake samu ba, ce rijiya ya kafe, a wannan ba zai yi ba. To haka kuma a gona, Annabi ya taɓa yin mu'jiza? Ka ce ya taɓa yi. Shi ma sai ya alwala ya fara ja zuba a gona ta ba da yabanya. Daga ran da aka zuba ruwan a gona, gonan ƙasan gonan sai dawo kaman toka, iska ne ke ɗaukan ƙasa na gona. Tun ban da ma shirme, kai Musailamatul Kazzabu ka haɗa kanka da Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Ba shi sa shi mu shi Ibrahim ke ce Musailamatul Kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil mal mahala tamashtuki. Wai shi ma abokin tarayya ne na manzon Allah, wai su yi tarayya, Muhammadu zo mu raba ƙasa biyu, naka rabi nawa rabi. Annabi ce ko kusa, ya ɗauki zinke ce ko kaman wannan a cikin annabta na baka da shi. Musailamatul Kazzab, ƙarya kurin da ruba da cika baki. To saboda haka Maulana Rasulullahi ba wai shi zatin jikinsa ba, la, abin da ya taɓa jikinsa wani abin ya albarka. Duk abin da Annabi ya taɓa babu abin da ya taɓe kai, hatta dabbobi da manzan Allah yake hawa yake taɓa su, an ce duk ‘yan aljanna ne. Duk wata dabba da Annabi ya taɓa hawa ‘yar aljanna ne direct. Sai ka ci Allah ga ta malam, muna da tambaya, dabbobi kuma su shiga aljanna me za su samu? Sai ka ci kai a nan duniya dabbobi me suke ci? Ba ciyawa ba da ɗan dusa da ɗan abin da ya sawwaka.
To a lahiran Allah zai halitta musu fili ne ya kai ya kawo kamar kwatankwacin faɗin duniyan nan sau 40. Sai wannan dabban sai a ce wannan duk naki ne ke ta ce, a kawo mata dusa irin na aljanna, ba dusa irin na duniya ba, ga ciyawa irin na aljanna, ba ciyawa irin na duniya ba, ga ruwa irin na aljanna, ba ruwa irin na duniya ba, saboda ta yi mu'ashara da Maulana Muhammadu Rasulullah, ta yi gogayya da shi. To me yansa kanka ga manzon Allah? To daga nan ne in har an fahimta za a gane girma da daraja da matsayi na matan annabi. Jikinsu yana gogan jikinsa. Wannan wata mace ce a duniya za ta kai kamar su? Wani ita babu. To sai kuma ga wanda ta zo ta haɗiye su, shi ba wai jikinsa ya gogi nata ba, a cikin cikinta ne ya zauna, sai da tuna Amina sanda ya wajen wata 9 da watanni da kwanaki sannan ya zo wannan duniya. Kuma hadisi ya tabbata, Buhari ma ya rawaita, Ummul Mu'minin Aisha da irin da irin ta mata manzon Allah ta ce wata rana an saukar manzon Allah da wahayi, ina kishingide, shi manzon Allah kai yana kishingide a kan cinya na, ba shi kenan ba, sai na ji cinyan nawa kaman zai fashe saboda nauyi, nauyin ayoyin kaman za su fasa min cinya. Shi kuma manzon Allah sai gumi yake, sai gumi yake. Dama hadisi ya tabbatar in an saukar masa da ayoyi sai ta gumi. Can kuma da ya farfado, wato a aya an gama karanta masa, ya tafiya ya tafi, ya daga jikinsa sai ta samu sa'ida, sai take jin iska ta ko ina yana zuwa mata. To nan aya ɗaya kenan ko aya biyu ko aya uku, amma ta ji cinyanta kamar zai fashi. Shi kuma manzon Allah yadda mu muka san shi muka fahimce shi, tuntuni dama yana tare da alƙur'aninsa. To ga Muhammadu da ƙur'aninsa gaba ɗaya, ga wani ciki ya haɗiye su. Shi sai da tuna Aminatu kuma tana tafiyan ta lafiya, ba abin da ya same ta. Wannan shine malaman mu suke ce matsayinta ya fi ƙarfin a ce wai wannan wali ya ce ko annabi ya ce. A'a, duk ta fi ƙarfin wannan, sai mun je lahira za a gani. To shi sa sai matsiyaci ne zai ce wa iyayen ma'aikin Allah wani kalma daban wanda zai faɗa bakin shi, dan Allah ya kiyaye. Wani haka ji malami ya ce na rubuta littafi ina tabbatarwa iyayen annabi kaza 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 kaza, maganin ma ba daɗi. Kuma yana alfahari da haka, iyayen annabi Muhammadu ai sun ga haka, saboda Allah musu daraja, ya musu ɗaukaka, ɗaukakan da ba yi wa wata halitta ba. Saboda haka yan musulmai, mu riƙe sayyidina Muhammadu Rasulullahi da kyau. Al'amuransa suna ba da mamaki, komai nashi suna ba da mamaki. Mutumin da Allah ya mushi muwafaka ko sau ɗaya ne a ce a mafarkin ka kaga annabi, to ka gama dacewa, ka gama dacewa. Fadar bege cikin wani kasida da ya kusan ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya ce Muhammad Al-Hafiz Abdallah har gida bi shi, ya ce ka gama dacewa. Me dalili? Ya ce na ga Rasulullahi. Ya karanta mishi kayan gaba ɗaya. Kun tuna? Ya gama dacewa. Mutum ya ga annabi yanzu a cikin wani na ba akwai da bai taɓa ganin annabi ba, wani ilima akwai su suka fi yawa. Jama'a, ko za mu karanta salatul fatihi ku ne mu ba annabi hadiya, annabi ya dube mu, Allah ya sa mu gan shi a cikin mafarki, Allah ya sa mu gan shi a cikin mafarki. Jama'a, mu karanci salatul fatihi marra uku hadiya ga sayyidina Muhammadu Rasulullah, ba domin halayen mu ba, dan isansa Allah ya sa mu gan shi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
ما سبق ناصر
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya sa mu ga sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Allah ya sa mu'jizarsa ta yarda mu gan shi.
A cikin mafarkinmu. Allah ya sa mu'jizarsa ta yarda mu gan shi a ido faɗake. Allah ya sa manzon Allah ya kawo wani dalili a biya mana kujerun Makka, mu je Madina ziyara, mu ziyarci manzon Allah a birninsa na Madina, mu zo raudan manzon Allah, mu zo inda yake cewa ma baina kabari wa minbari rawdatu min riyalil jannati, mu ma mu je mu shiga aljanna da ranmu mu yawo. Allah ya mana haka. Kowa Allah ya biya bukatunsa, albarka da Muhammad. To wannan shine abin da ya faru da Jabiru dan Abdullahi Lansari, Allah ƙara yadda gare shi. Ya ce da annabi ya yayyafa mu wannan ruwa sai na farka. Fa qultu, to da na farka hankali na ya dawo, muka gaisa, manzo Allah ya ce ai dama mun zo gaishe ka ne. To shine sai ce to ya Rasulullahi, dan shi ya ga abin da ya gani Jabir. An ce wataƙila ya hango kiyama ya leko ta. Eh, ya leko ta. To shine sai ya ce wa Rasulullahi wannan kalma, ya ce ma ta'amurni an asna'a fi mali ya Rasulullah? Wani umarni kake bani da zan aikata a cikin dukiya na? Ina da dukiya ya Rasulullahi, me kake bani umarni in yi da wannan dukiyar? Yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tun kafin ayoyin mirasi ba sauka ba. To shine manzon Allah ya ce to ka saurara. A ruwayar Turmuzi sai aka ce annabi sai ya shiru ya jigum, can aka saukar mishi da wannan ayoyi, yusikum Allahu fi auladikum. Ya ce to Jabiru, ga abin da Allah ya ce, in dai dukiya ne kar ka wahalar da kanka. Allah ya ce in ka riga ka rasu to ga yadda za a yi kason dukiya, saboda kar ka wahalar da kanka. To daga nan ne aka gane shi magaji baya daga cikin wanda za a mishi wasici. Kamar misali, mutum yana da gidaje uku, da ya zo zai mutu sai ce wa babban ɗansa, gidan nan na fegi na baka, kuma gidan fegi nan ɗaki 36 ne. To ya bashi, kuma yana da 'ya'ya. To da ya mutu abin da zai faru shine, in aka ɗauki gidan aka bashi, to wannan yara ƙanana su kuma sun tashi ina nasu? Ashe babu zalunci. Ai in ma da wanda ya kamata ba ƙarami ne, me zai sa ba babba? To saboda haka ne manzo Allah hadisin Nu'man bin Bashir ya ce ba zai shaidi zalunci ba saboda irin wannan, domin an kwashe dukiya an ba manya manya, to su ƙananan ina nasu? Ubansu ya rasu tun ba su girma ba, in sun girma ina nasu? Su kuma manyan nan nasu ba za su iya kulawa da ƙannansu ba sai wanda Allah ya ga dama. To shi ta musulunci ba ta son haka, shi yasa wanda zai gado ba sai an masa wasici kaza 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 ba. Amma cikin wani matafiya na Malikiya sun ce idan kana da yara biyu, wannan shi sai yana maka biyayya, amma wannan baya maka biyayya, to ya halatta wanda yake maka biyayya ka masa ihsani. Eh, wanda yake maka biyayya ka masa ihsani. Muna wa Galadiman gari barka da zuwa, shi ma ya iso wannan waje mai albarka. Muna fatan Allah ya sa mu gama lafiya, albarkan Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wannan shine abin da ya tabbata. Sai manzo Allah ya ce fa nazala, sai aka saukar da yusikum Allahu fi auladikum, Allah yana muku wasici da ainihin ƴaƴanku, ga yadda rabon yake, kamar yadda muka yi bayani a ayar da ta gabata. Sai babi na biyar, babi na biyar zai shiga? To babi na biyar kuma zai zama hadisi na nawa kenan? 4578. To Allah ba mu dacewa. Babi na biyar, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ya ku al'umman manzon Allah, idan mutum yana da mata biyu, uku ko huɗu, ko kuma a'a yana da mace ne ƙwaya ɗaya, to sai ya zamanto ita wannan matar tashi wanda yake aurenta matarsa ce, sai Allah mata rasuwa. To ya tsarin gado? Shi da ka ce kuma ita wannan matar ba ta haihu da shi ba, kuma ba ta haihu da wani ba. Shi na Allah ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Matan kun sun rasu Ba su da ɗa da ku ko da wasu, to kuna da rabi, a raba duk abin da ta mallaka rabi biyu naku ne, in ji Allah. Ba ta da ɗa namiji da shi ko da wani, babu. To saboda haka za a raba. To amma in suna da ‘ya'ya fa, to shi ne sai a je gidan huɗu. Kaga wannan daga suna daga cikin ashabul fara'ili, sai a koma da shi gidan huɗu. Amma inda ɗa, amma in ba ɗa rabi ne. To wannan an gama da ita matan, ita ta rasu ta bar miji. To yanzu mijin ne ya rasu ya bar matan. To shi ne ce wala hunnar rubu'u mimma taraktumu in lam yakun lahunna waladu. Su kuma suna da kaso ɗaya na huɗu, a kasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, a ɗau ɗaya a ba su, amma da sharaɗin kuma ba ku da ‘ya'ya maza, ba ku haihu da ita ba, ba ku haihu da wata matan ba. Wato mutum bai da ɗa, ko da ita ko da watanta, to suna da rubu'i. To idan yana da ɗa fa, to falahunna sumunu. Nan ne sai a kasa kashi takwas sai a ba su. To sai aka kawo wani mashkila kuma wanda yake faruwa, yana iya faruwa haka. Domin shi Allah ba abin da bai iya ba. Zai iya yiwuwa mutum a rayuwarsa kana da uwa, kana da uba. To amma akwai lokacin da uwa da uban duk za su mutu. Dangi ma duk su mutu, da uwa da uba. Kuma kai wataƙila ka yi aure amma baka taɓa haihuwa ba, baka da wani ɗa, bale a ce an samu jika. Ta can sama ma kuma ba kowa, to ya za a yi? To shi ne Allah ya kawo wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma sudus. Idan mutum kalala ne, me ake kira kalala? Shine wanda bai da dangi ta sama, bai da dangi ta ƙasa. Dangi ta sama ma'anansa bai da uba, bai da kaka, a tafi har inda za a tafi kuma yayi sama kenan, wa in ala babu, ta ɓangaren sama babu, to ta ɓangaren ƙasa bai da ɗa, bai da jika, bai da jikan jika, an yi wa ƙasa, shi ake ce kalala. Kuma wannan kalala kalma ce wadda tana kama ɗa namiji kuma tana kama ɗa mace. In namiji na ce imra'atul kalala, in namiji na rajulun kalala. Kuma nan sai kana ta to wanda take tami saɓanin kana na wancan aya. Ko da ke ba tafsirin aya muke yi ba, amma dai abin da yake akwai, in ya faru haka to sai ne sai a raba kashi shida. Fa in kanu aksara fi zalika fa hum shuraka'u fi sulus. In sun fi haka kuma yanzu ba ɗaya ba ne, kalala ɗin ba ɗaya ba ne, a sun kai kamar biyu, uku, huɗu, dan ya ce walahu akhun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus. Kun tuna ko? Yana da ƴar uwa. Ku lura da wannan kalma, akhun ɗa namiji, aw ukhtun ko ƴa mace, ƴar uwarsa ce, amma shi bai da uba, bai da kaka, bai da ɗa, bai da jika, amma yana da ƴar uwa, amma yana da ɗan uwa, ɗan uwan namiji akhun, ko kuma ƴar uwa ce mace mace ukhtun, to kowane fa likulli wahidin minhum as-sudusu mimma tarak. Amma kuma in ya zamanto suna da yawa, yanzu ɗan uwan ba ɗaya ba ne, ƴan uwa ne da yawa. Ita ma ƴar uwan ba ɗaya ba ce, ƴan uwan suna da yawa, to wannan fahum shuraka'u fi sulus, sun yi tarayya a cikin sulusi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Kuma wannan wasiya ce wanda ba cuta, wasiyatun ghairu mudar, daga Allah kuma umarnin Allah ne. Allah shi haka, wallahu alimun halim a wancan aya, nan kuma inna Allah kana aliman hakima a wannan na biyu. To wannan ayar ita ce wannan da muke kanta yanzu. Wala kum nisfu ma taraka azwajukum. To za mu karanta hadisi a gurguje. حدثنا محمد بن يوسف عن ورقاء عن ابن أبي النجيح عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان المال للولد وكانت الوصية للوالدين، فنسخ الله من ذلك ما أحب، فجعل للذكر مثل حظ الأنثيين، وجعل للأبوين لكل واحد منهما السدس والثلث، وجعل للمرأة الثمن والربع، وللزوج الشطر والربع. Gaishe ka Imam Bukhari. Ya riƙe daga malamin shi na hadisi ya koma malamin fiqh kuma yana ambaton ainihin wato ashabul fara'ili. Kuna ji ko? Hadisin daga Muhammadu dan Yusuf al-Firyabi, A nan kada yake da ruwaya a cikin Sahihul Buhari, shine Muhammad bin Yusuf Al-Firyabi, Allah ba mu albarkacinsa. Babban malami ne na Imam Buhari. Buhari na ji da shi, amma bai da yawan hadisi. Kuma a cikin Sahihul Buhari ne kadai yake da ruwaya. Ruwayan ita ce wadda muke karanta nan. Daga wannan babban malami na Kufa, sarkin masu sallah, sarkin masu azumi, ana ce da shi Al'abidul Kufiyu, shine Warqa'u dan Umaru dan Kulaibu. Babban malami ne da aka yi shi, tarjaman sa ya zo a cikin Siyaru A'lamin Nubala na Al-Hafiz Zahabi, ga wanda yake sai je duba. Shi kuma daga Ibnu Abin Najihi, shine Abdullahi dan Najihu. La hawla wala quwwata. Dare ya Allah kai yi gagarin zakara. Kyakkyawan malami ne da aka yi shi a zamanin sa, ba mai kyansa. In ya ado zuwa ake a kalle shi. Gashi da yawan fasaha, kuma Allah ya ba shi yawan shekaru, ga sanin Alkur'ani, ga sanin hadisan manzon Allah. Sai dai malamai ba sa girmama shi sosai. Jama'a, ko kun san dalili? Gwauro ne, ba mata, ba mata. Wato kana da mata, darajar ka fa daban ne malamai. Shi yasa samari wanda ku yi auren nan, da Allah ku daure ku yi aure, sunnar annabi ne. Har ma ya tabbata cikin hadisi ko annabi na cewa wanda yake da iko, sai dai baka da iko za ka yi yin aure to ka yi. Wanda ya kau da kai daga barin yin aure, annabi ya ce baya daga cikin jama'a. Saboda haka yawan musulmai, wanda da yake da iko zai aure, dan Allah dan annabi ya yi ƙoƙari ya yi aure din. To shine Ibnu Abin Najihi. Kuma abin mamaki, mun shiga sahuna ko gora za mu ci malaman sa ma, malamin sa an Ada'in, shine Ada'u bin Abin Rabahi, shi ma goron ne. Ai shi ne ake ce tattabar masallaci ba, ya ke ce ya yi wajen shekara 40 yana kwana a masallaci. A to goro kam in bai kwana masallaci ne na Ada'u dan Abin Rabahi. To jama'a, ya auren ne, kun ga su manyan manyan malamai ne, amma wannan ya rage musu daraja, ya rage musu kima. Allah ba mu albarkacinsa. Kuma shi Ada'u dan Abin Rabahi dan uwanmu ne haka, bakin fata ne, mai ido ɗaya, gurgu, yana da menene da ce katon hanci, ga shi nan da ba daɗi faɗin irin waɗannan, amma dai Allah hore mishi katon hanci. Ada'u dan Abin Rabahi, Allah ba mu albarkacinsa, albarkan Maulana Muhammadu Rasulullahi. Lokaci yayi ne? Au, to jama'a kun ji, sai mu kwana nan da dare, sai mu ɗauka daga kan Ada'u dan Abin Rabahi. Ai mana afuwa saboda lokaci, magarba ba mu sai ya ƙwace mana. Allah ya fi kurakuran mu dan girman zati, kuma Allah ya samu ga Annabi Muhammadu. Jama'a, muna muku godiya da kuke amsa kira duk lokacin da muka yi kira. Jiya irin abin da aka samu na sadaka da kuka kawo, Allah ya saka muku da alkhairi. Bakin ya gajiya wajen godiya. Sharifi ya ce a gode muku, a gode muku, ya muku addu'a kuma yana da ƙara muku addu'a. Allah ya sa gama lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'an gidan Bello ne sabon kuɗi sun kawo mun kuɗi, suka ce gashi, dama muna gidan masu kuɗin ne. To mun yi godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku buɗi.